وَإِذ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ.
Ka'aba shine ginin da kowanne musulmi na duniya yake fuskanta sau biyar a kullum a yayin sallah. Kuma hakan yana faruwa ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sama da shekara 1400 da suka wuce. Malamai da masana tarihi sun tabbatar da cewa an rushe Ka'aba an sake ginawa kimanin sau 5 zuwa 12. Ginin Ka'aba na farko dai Annabi Adam alaihi salam ne ya yi shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan ginin nasa ya wanzu har zamanin Annabi Nuhu, sai da aka yi ruwan ɗufana sannan ta rushe. Sai dai tun kafin Annabi Adam ya gina, akwai alamun shatar inda take tun sanda aka halicci duniya. Bayan shi sai Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail sun gina Ka'aba da fasalin cuboid, wadda kamar kwalin ashana, faɗin gabanta ya fi na gefenta sosai. Bayan sun gama ginin tsaf sai suka kula da wani rami, ashe ba su cike shi ba. Annabi Ibrahim ya tura Annabi Ismail da ya je ya samo wani dutsen da za su cike gurbin da shi. Sai ga mala'ika Jibril ya kawo masa wani daga aljanna, fari tas da shi sai sheƙi yake. To bayan wasu shekaru, saboda bautar gumaka da ake a cikin Ka'aba da sauran zunubai, dutsen ya dusashe ya koma baƙi, har ma ya zamto ana kiransa da baƙin dutse, wato Hajarul Aswad. Bayan ginin Annabi Ibrahim, Ka'aba ta sha gyare-gyare kuma an rushe an sake ginawa saboda tsawon lokaci da aka ɗauka, sai dai amma bata canja daga irin tsarin da Annabi Ibrahim ya yi ta ba. Hakan ya sa ginin bai yi girman asalin yadda Annabi Ibrahim ya yi ta ba, sakamakon cuboid sai ta dawo cube, wato kamar dunƙulen magi. Bayan an gama ginin tsaf sai aka kula ai ba yanke shi kowa zai bi. Duk suka yadda, suka zuba wa ƙofa ido, suna tunanin a duniyar nan waye isa ya yanke wannan hukunci cikin sauƙi ba tare da ya yi son zuciya ko ya zalunci wata ƙabila ba. Can kawai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, tun lokacin ma ba a bashi annabta ba. Duka suka ce mun yarda wurin da yake. Shikenan ya warware matsalar ba tare da an yi ko da mari ɗaya ba. Daga nan kuma sai zamanin Abdullahi bin Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, a shekara ta 64 bayan hijira. Ya sa an rushe Ka'aba ya kuma mayar da ita irin yadda Annabi Ibrahim ya yi ta. Ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi yin haka ne don kar ya kushe aikin da Ƙuraishawa suka yi, da sai ya rushe ta ya shigo da Hatim ciki, ya ƙara wata ƙofar ɗaya ta shiga ɗayar ta fita. Abdullahi bin Zubair ya ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu dama ba, to ni yanzu na samu wannan dama. Ya ƙara wannan ƙofofi suka zama guda biyu. Ya ƙara tsayinta tun da da tsayin bulo 11 ce, ta koma tsayin bulo 20. Ya yi mata tagogi a can sama inda haske zai shigo. Ya yi mata rufi da wani itace mai ƙamshi wanda ake yin turaren wuta da shi. Bayan nan kuma sai lokacin Hajjaji bin Yusuf a shekara ta 74 ya nemi izinin khalifa na wannan lokaci Abdulmalik bin Marwan ya rushe wannan ƙare-ƙaren da Abdullahi bin Zubair ya yi, ya mayar da ita irin yadda Qurayshawa suka yi ta, ta dawo 'yar ƙarama kamar yadda take a yanzu. Sanda Abdulmalik bin Marwan ya zo Umara, kuma aka gaya masa hadisin Nana Aisha Na yadda Annabi yake son Ka'aba. Sai ya yi da na sanin izinin da ya ba wa Hajjaj na yin wannan aiki. Bayan wasu shekaru zamanin mulkin Abbasiyya, wani sarki Harun al-Rashid ya yi yunƙurin rushe Ka'aba, ya mayar da ita yadda Abdullahi bin Zubair ya yi ta. Sai Imam Malik ya ba shi shawara da ya bar wannan tunani, saboda yawan rushe Ka'aba da ginawa ba ladabi ba ne ga ɗakin Allah, don sai ya zama abin wasa ga shugabanni da sarakuna. Kowanne ya yi niyyar rushewa, kawai sai ya rushe ya sake ginawa. Duba da wannan shawara ta Imam Malik, Haruna Rashid ya haƙura. A zamanin sarkin Makka Murad Khan a shekara ta 1039, saboda mamakon ruwan sama da aka yi da kuma ambaliyar ruwa ya sa katangu biyu suka rushe. A nan ne ya ba da umarnin a rushe ta don a sake ginawa, amma ba a rushe inda Hajar al-Aswad yake ba. Bayan kusan shekaru 1000 kenan da wancan ginin da Hajjaj bin Yusuf ya yi, amma da aka zo ginin an ɗauko foundation ne a kan asalin ginin Abdullahi bin Zubair, sai kuma aka ɗaga katangar bisa yadda Ƙuraishawa suka gina ta. A wannan lokacin an ƙirga cewa duwatsu 1614 ne aka yi wannan gini da su. Hakan nan a shekara ta 1996, kusan bayan shekara 400, an rushe Ka'aba an sake ginawa, kuma in banda duwatsun da aka yi ginin da su, komai sai da aka canja shi kamar silin, rufi, katakwaye da sauransu. Daga wannan har yau ba a sake canja mata gini ba. A yanzu haka girman Ka'aba shine faɗin gabashinta mita 11.6, yammacinta mita 12, daga Hajar al-Aswad zuwa Rukunul Yaman mita 10.1. Hatim, duk da cewa an rushe shi, amma an yi masa baka mai tsawon mita 17.7. A cikin Ka'aba akwai dirkoki guda uku a tsaye waɗanda suke riƙe da rufinta. Akwai tebura a gefe don ajiye kayayyaki kamar turare. Akwai fitilu guda biyu a sama a rataye a jikin silin. Faɗin cikinta zai iya cin mutum 50. Babu wutar lantarki a ciki. Babu taga ko guda ɗaya a ciki. Ɗakin yana da ƙofa guda ɗaya, amma akwai alamun ƙofa ta biyun wadda aka ƙara tun lokacin Abdullahi bin Zubair. A can saman Ka'aba akwai labule da aka kewaye ta, wanda aka yi rubutun kalmar shahada a jiki.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.